Hada-hada a gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, eh, hada-hada.
Wai ya labarin jiya ne?
Ai jiya gaskiya ba laifi.
Kice kin ji yadda kike so, yadda kike buƙata.
Na ji yadda nake so.
To wannan ai ba matsala bace ba, kuma wata damuwa bace ba. Tunda Allah ya haɗa ki da 'yan group ɗin gwagwatsula. Kin gama yarinya. Kina ji?
Ina jin ka.
Kin san me yake faruwa? Nan gidan abin da yasa na samu babata. Na ce ta bani wani gida a cikin gidajenta, ta ban gida guda ɗaya wanda za mu dinga gudanar da harkokinmu a ciki. Kin kuma ita baba nan ta ni kaɗai ne fa.
Irin wannan rafkeken gida hakan nan kai ɗaya ta dafa maka?
A? Ɗaya tamkar da tilo kuma ɗaya tamkar da goma. Duk fa abin da nake so fa uwata shi take so.
Tattarowa zan yi kawai, ni ma na ga gurin zama, na ga gurin harka.
Ba ta da wata matsala, ba ta da wata damuwa. Duk abin da na kwakwaso na kawo haka take karɓa abinta. Ko ba haka ba?
Ai gaskiya ko kai iyayenka ma su ba su da matsala.
A? Ke fa babanmu fa in ya nuna ransa ya ɓaci, ita ma sai ta ɓata masa rai. Kin ga babana ne shi ya haifa. Shi kuma wannan shan shisha da yawace yawacen kulab ɗin nan, in shiga nan in shiga can, baya so. Ita kuma tana so. Ni kuma abin da take so shi nake so. Ko ba haka ba?
Ni ka bani mamaki wallahi. Allah, harkar nan fa duk ɗaya ce, ba wani kure mure, ba wani ɓoye ɓoye, amma ji akan wannan kawai ka koro ni. Ka bani mamaki Allah.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Kai abokina ne na cin mushi. Ba fa abokina ne kai na gari ba. Duk abin da na kwaso na 'yan iska kai kake goyon baya, ka ce ai haka, ai haka, ai haka, ai haka. Amma fa ramin da na shiga ba zai yi a ce shi za ka dinga shiga ba, tunda kai baka ramin kanka. Gwara kai maka fita ka nemo ka lalubo ka afka, shine bayani. A
To ainihin kuma abin da na gani, harkar nan duk ɗaya ce, ko ba haka ba ne ba? Mata nawa ka kawo duk sabgan nan tare ake wata, kuma sai akan wannan kuma sai a nuna min wariyar launin fata.
Ka san menene? Akwai wani abokin abokina wanda muke yake da hali irin namu. An mun magana sa, an ce shi ma ɗan gwagwatsula, ɗan gwagwatsula ne yadda ya kamata. Mai farin jini. To wani da ya gani ya ce to ai ni kaina na ɗauko kwatankwaci irin na mai farin jini. Shi yasa na ce kawai a kashi in tafiya ta yi daidai to, in ba ta yi daidai ba ya nan mi nan. Ka gane? Haka za mu dinga yi.
A harkar nan fa kai ne kafata kuma kai ne ido na, duk inda ka saka kafa ka ai kamata a ce eh, ko ba haka ba ne ba? Amma kuma sai ka fara juyan baya iya wuya.
Kaga. Kaga, kanka ake ji. Wai mahaukaci ya shiga ya ce kanka ake ji, kin ga.
Ka bari ita ma za ta ware ni ba ka shi nan ba, ka ga kawo ta mara kunya tana cika.
Ci gaba bari mu sama. Kai ka ci gaba kawai malam.
Tab ijan. Wannan ai shine wasa tare ci babba. Saboda nan fa duk ɗaya ce, amma na ga wai anya wannan yarinya ko ba da asiri ta masa ba. Ma normal ne, na san yadda zan yi. Ni an banni da shisha kenan.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya gabaki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba, kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake. Yayi ko?